Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani ga wani a littafin nan Ajaibi na huɗu, fasara Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfadi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun bar Maluku Saifi inda ya juya ya dubi jikansa Damar Liyaɗa, ya ce, ya jikana, yanzu na nufi gare ka da ka binciko min labarin waɗannan makiyanawa Sakaradisa da Sakaraduna. Nan take Damar Liyaɗa ya baje ƙasa ya zuba alƙalma, sannan ya tsaya ya shiru yana duban wannan ƙasa yana nazarinta. Bayan ya gama wannan nazari nasa, sai ya ɗago kai ya dubi Maluku Saifi ya ce, ya kakana, ka sani cewa waɗannan makiya naka tuni labarin isowarka wannan ƙasa ya isa gare su. Da jin wannan labari sai suka zare jiki, suka sulale, suka gudu zuwa can wata ƙasa wadda ake kira da suna Sahira, garin wani sarki wai shi Sarki Daudu. A halin yanzu suna can wannan ƙasa ta Sahira. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Damar ya bai gushe bai ci gaba da cewa, ya kakana, kai sani cewa ita wannan ƙasa ta Sahira ta kasance ƙasa ce wadda take da yawan sadaukai ma'abota taurin kai da tsananin jabberanci wurin yaƙi. Suna da runduna mai yawan gaske, wanda adadin yawan wannan rundunar tasu zai kai kimanin sadaukai 150,000. Bayan haka kuma Sarki Daudu, sarkin wannan ƙasa, ya kasance yana da wani waziri wanda ake kiransa da suna Waziri Dahiyatul Hirabi. Shi wannan waziri nasa ya kasance sadauki ne mai tsananin ƙarfin dantse da jabberanci wurin yaƙi, kai tun da yake ma ba taɓa samun wani mahaluki da ya taɓa rinjaya sa ba wurin yaƙi. Bayan haka kuma shi wannan waziri dai ya kasance ma'abocin yawan hikimomi da iya yaudara da makirci, wanda saboda haka ya zama Sarki Daudu ba shi da wani abokin shawara duk lokacin da wata matsala ta taso masa face wannan waziri nasa. Ya kuma zamto Sarki Daudu baya ƙetare duk wata magana da wannan waziri nasa ya shawarce shi da ita. Damar ya kare da cewa, ya kakana, kaji wannan shine abin da na gani a wannan bincike da na yi. Jin haka nan take Malikul Saifi ya umarni da runduna ta wuce zuwa wannan ƙasa ta Sahira da Damar ya gama bashi labarin ta yanzu. Nan da nan jama'a suka wanzu cikin shiri, suka ɗunguma suka kama hanya da nufin zuwa ƙasar Sahira. Can kuma abin da ya gudana na daga lamarin Sakaradisa da Sakaraduna. Da isar su birnin na Sahira sai suka wuce zuwa fada. Da zuwan su suka iske fada a cikin makil. Sarki Daudi yana zaune bisa gadon mulkin sa ana ta fadanci. Da shigar su fadar suka faɗi gaban sarki suka gaisuwa. Sarkin ya amsa, ya kuma tambaye su daga ina kuma me ya kawo su wannan ƙasa tasa. Sakaradisa ya duka gaban sarki ce, ya kai wannan sarki ma abocin girma da ɗaukaka, ni sunana Sakardisa, wannan kuma ɗan uwana ne sunansa Sakarduna, kuma mu mun kasance mu ne manyan malaman babban sarkin Habasha, Sarki Saifuradu. Bayan haka kuma kai sani cewa mu mun kasance addinin mu ɗaya da kai, domin ko mu iya rayuwar mu duk mun tafi da ita ne bisa tafarkin bautar wuta da taurari. Mun kasance masu yawaita hidima ga waɗannan abubuwan bauta namu. Duk jama'an nahiyar Habasha mu muka shiryar da su zuwa wannan tafarki. Sakaradisa da ya kwashe labarinsu da kuma labarin Maliku Saif kaf ya ga Sarki Daudu, sannan ya kare da cewa, saboda haka yanzu mu dai ga mu gare ka, mun kawo kanmu gare ka, muna cikin mutuncinka, ka karɓi bakuncin mu, ka ije mana bala'in wannan makiya namu da na labarta maka labarin sanzu. A wannan lokaci sai Sarki Daudu ya afka cikin wasuwasi da kokwanton cewa ya karɓi bakuncin nasu ne ko kuwa. Wannan wasuwasi nasa ya afku ne bisa jin labarin irin manyan sarakunan da Sakaradisa ya labarta masa cewa Maliku Saif ya rinjaye su sun zamo daga cikin rundunarsa, da kuma jin cewa tare da shi akwai manyan bokaye da aljanu hadimai gare shi. Sarki Daudu da yawan cikin halin wannan wasuwasi nasa ya riƙa yawa a zuciyarsa yana cewa, yanzu wannan sarki da kace ya yaƙi irin waɗannan manyan sarakunan duniya sun bi shi, da kuma irin waɗannan manyan aljanu da suka zamo hadimai gare shi, a yin yaƙi da wannan sarki ba abu ne mai sauƙi ba, lamari ne mai matuƙar wahalar gaske. Bayan da sarki ya gama zantar da wannan magana a zuciyarsa, sai ya juya ya dubi wazirin nan nasa wanda muka labarta muku labarinsa a baya, wato wazirin Dahiyatul Hirabi, da nufin ya shawarce shi game da amsar da zai mayar wa da waɗannan baki nasu guda biyu, Sakardisa da Sakarduna. Waziri Dahiyatul Hirabi ko da ya ga wannan duba da sarkin ya masa, nan take sai ya fahimci lamarinsa, ya gane cewa nufi yake da ya shawarce shi. Nan da nan sai duka gaban sarki ya ce, ya shugabana, kai sani cewa baya daga cikin ɗabi'ar manyan sarakuna misalinka a zo musu da sigar gajiyawa ana neman taimako a wurinsa ya zama ba su taimaka ɗin ba, musamman ma waɗannan mutane biyu da suka zo mana suka ce wuta suke bauta.
Wadda mu ma ita ta zama ababauta gare mu. Addinin mu ya zamto ɗaya da su, saboda haka kaga kuwa ya zama wajibi gare ka ka karɓi bakuncin su, ka kiyaye mutuncin su, mu kuma ije musu sharrin waɗannan makiyana su. Wanda ya zama wajibi gare mu mu fitar mu yaƙi waɗannan bijirarru, mu turmuza hancin su, domin yin hakan ya zama izina ga duk wani wanda nan gaba zai yi nufin bijire wuta ma'abociya ruwa. Waziri bai gushe bai ci gaba da cewa, ya shugabana, kada wai jin labarin yawan rundunar su da jin cewa yana tare da manyan bokaye da hadimai daga jinsin aljanu ya tsorata ka, domin ko wuta tana tare da mu. Na san za ta zamo mai taimako a gare mu, ta ba mu rinjaye bisa waɗannan bijirarru nata. Bayan haka ka tuna fa cewa kai kanka sadauki ne, ni ma na kasance haka da ma duk sauran sadaukanmu. Bisa la'akari da wannan, mai kuma zai baka tsoro? Ai kawai ka saki jikinka, ka daina tsoron komai. Waɗannan kalamai na waziri sai ya ƙarfafa sarki gwiwa ya amince da wannan shawara. Nan take ya sa aka kai Sakardisa da Sakarduna masauki. Ta kuma Maluku sai da jama'arsa, bayan sun shafe wasu kwanaki masu yawa suna tafiya, kwatsam sai suka gansu dab da birnin Sahira, inda anan Wells Kabi ya sa zoban nan na siwanin ajaibi a yatsansa ya murza shi. Nan take sai hemomi suka bayyana, tantuna suka wanzu ko ina da ina a wannan waje. Runduna ta sauka, suka kafa sansani ana. Bayan da suka ɗan huta, sai Maliku Saifi ya umarni ga Malam Sirri na ɗalibi da ya rubuta takarda zuwa ga Sarki Daudu, ya sanar da shi labarin zuwan su da kuma dalilin zuwan nasu gare shi. Nan take Malam Sirri na ɗalibi ya rubuta wannan takarda kamar yadda shugabansa ya umarce shi. Sannan Maliku Saifi ya kuma umarci Maimunul Hijab da ya karɓi wannan takarda ya kai wa Sarki Daudu. Maimunu ya karɓi wannan takarda yana mai gaggawa ya tasamma hanyar shiga birnin Sahira. Aiko bai daɗe yana tafiya ba ya isa cikin birnin. Da shigarsa sai wuce zuwa faɗi iske Sarki Daudu zaune, ga jama'a sa gewaye da shi ana fadanci. Maimunu ya gabata zuwa gaban sarki ya bashi wannan takarda, shi kuma ya karɓa ya so makarantawa kamar haka: Daga Sarki Maliku sai faɗan Zizanin Attabi'i Alhamiri zuwa ga Sarki Daudu, malamai na sun shaida min cewa wasu makiyana guda biyu, Sakardisa da Sakarduna, sun gudu zuwa wannan ƙasa taka. Abu na farko da nake nufi gare ka shine, ina nufi gare ka da duk jama'a ƙasar ka baki ɗaya duk hannu ga barin bautar wuta, ku komo zuwa bautar Ubangiji makaɗaici, wanda shine ya halicci sama da ƙasa da abin da duk yake tsakaninsu, wanda kuma shine sarkin da ƙarshe ta kori gare shi, haka na farko ta kori gare shi. Shine wannan Ubangiji wanda wani ido baya iya ganin zatinsa, wani kunne baya ji daga zancensa. Shine dawwammamen sarki wanda bigire ya kori gare shi. Abu na biyu kuma da nake nufi gare ka shine, ka miƙo min waɗannan makiyana guda biyu har na gaggauta yin hukunci gare su bisa zunubin da suka aikata min. Idan ka bi waɗannan maganganu nawa, da kai da jama'a ka kun tsira, kuna cikin amanata. Idan ku ka saba wannan magana tawa, to babu makawa yaƙi zai kana tsakanina da kai. Zan yaƙe ka na rusa birninka, na baje shi, na shafe rayuwar ku baki ɗaya, ta yadda zai zamo ma tarihin ku ya ɓace, kamar ma ba taɓa yin ku ba a doron ƙasa. Ko da Sarki Daudu da duk sauran jama'arsa suka ji abin da wasiƙar ta kunsa, gaba ɗaya sai ransu ya ɓaci, musamman ma da jin cewa wai su babbauta wuta su koma zuwa wani addini daban. A wannan lokaci sarki ya jiyo ya duba zuwa wazirinsa, ya dube shi ce, waziri, ka ji abin da wannan wasiƙa ta kunsa ko? Wazirin ya duka gaban sarki ya amsa da cewa, shugabana, naji. To yanzu abin da za a yi, kai umarni a rubuta raddin wannan wasiƙa ga wannan sarki, ka shaida masa cewa wasiƙarsa dai ta iso gare mu, kuma ba za mu aiwata ko ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu da ya ambata ba. Magana yaƙi mu a shirye muke, ya fito mu gwabza tsakanin rundunar mu da rundunarsa. Ka shaida masa kuma wannan yaƙi da za mu za a yi shi ne bisa sharaɗi. Sharaɗin ko shine za mu yi wannan yaƙi da shi da ƙarfin sadaukantaka ba tare da taimakon bokaye ko aljanu ba. Waziri ya ci gaba da cewa, ka shaida masa cewa yin yaƙi da taimakon bokaye ko aljanu ɗabi'a ce ta gajiyawa, ba ɗabi'a ba ce ta sadaukai da manyan sarakuna ma'abota girman sha'ani. Sarki Daudu ya amince da wannan shawara ta waziri. Nan take umarni aka rubuta wannan takarda kamar yadda waziri ya shawarta ɗin nan, ya danka ta ga Maimunu da nufin ya isar da ita ga shugabansa Maliku Saifi. Bayan da Maliku Saifi ya gama karanta wannan takarda ta Sarki Daudu, daga da abin da ta kunsa, sai umarni ga sadaukansa da su kasance cikin shirin yaki, ya kuma yi gargaɗi ga bokayen nan da suke tare da shi da aljanu da kada wani daga cikinsu ya aikata wani aiki da nufin ya taimake su a wannan yaƙi da za su yi da mutanen Sahira kamar yadda sarkin su ya buƙata. Nan fa sadaukai suka wanzu tsawon wannan rana cikin shirin yaƙi. Can kuma Sarki Daudu Bai bari ma gari ya waye ba, cikin daren wannan rana ya yi umarni ga mutanensa duk suka kasance cikin shiri, suka yi hawa suka fito zuwa bayan birnin nasu, suka kafa sansani suna masu sauraro gari ya waye a so mu fafatawa. Gari na wayewa aka buga kugen yaƙi, nan fasa daukai duk suka hau bisa dawakansu suka fito filin daga. Runduna ta fuskanci runduna tsakanin rundunar sarki Daudu da rundunar Maliku Saifi. Suka kasance suna duban juna sashe zuwa sashe. Tun zuwa wani ɗan lokaci Waziri Ɗage Tulhirabi da kansa ya bugo doki ya fito. Kai in ka ga wannan fitowa tasa sai ka ce wani kurman dutse ne yayin da yake gangarowa daga sama. Yana sanye da rigar sarki na bakin ƙarfe, ga ɗamara ta ƙarfe ja da hamilu jerar da rasa aka faɗinsa dama da hauni. Hannunsa na dama yana riƙe da wani takobi fate-fate, hannunsa na hagu kuma ga kulki na bakin ƙarfe na riƙe da shi. Ya zo tsakiyar fili ya ja tunga ya tsaya na gurnani, bakinsa na kumfa kamar mai tauna hankufa. Waziri ya wata kururuwa, ya kuwa, ya duba zuwa rundunar musulmi, ya yi kira da wani sautin murya mai ƙarfi ya ce, ya ku taron gafalallu waɗanda kuka bijire bautar wuta ma'abociyar ruwa, ku sani cewa yau ga na fito gare ku. Ni ne wazirin wannan birni, wanda ya sani daga cikin ku to sanin nawa ya isa masa, wanda kuma duk bai sani ba daga cikin ku to ga nan na fito ban buya ba. Aiko waziri bai gama rufe bakinsa daga waɗannan kalamai nasa ba ma, can daga rundunar musulmi sai Sa'adun Zanji ya bugi doki ya fito yana gurnani, ya zabura ya ɗauki kan waziri. Kai in ka gan shi ka ce wani zaki ne mai jin yunwa a lokacin da ya hangi barewa. Ganin wannan fitowa ta Sa'adun Zanji, can shi ma waziri ya zaburo ya taso, suka haɗu da haɗuwa irin haɗuwar da dutse yakan yi da dutse, suka so mu gumurzu. Nan da nan Musa ya ɗauki da mukamai ta ƙulla tsakaninsu, kowannen su ya himmatu wurin kai ɗauki da sara da suka ga abokin yakinsa. Dawakansu suka wanzu suna tuƙa suna taune linzamansu, suna tatarniya da kai kawo, ƙura ta ƙuduru ta buga ta sama, tsananin yaƙi ya tsananta tsakaninsu, suka wanzu cikin zariya, wani lokacin su karkata zuwa ƙwaryar dama, wani lokacin zuwa hagu, su yi gaba su yi baya. Musayar gurnani da kururuwa ya yawaita a tsakaninsu, kowannen su ya himmatu da ƙoƙarin haikewa abokin yaƙinsa. Wannan lokaci Sa'adun Zanji yaji tun da yake bai taɓa haɗuwa da wani sadauki mai tsananin ƙarfin dantse da sanin yaƙi irin waziri ba, domin ya ga ko da wani lokaci kai waziri sara, komai zafin da ƙarfin saran da ya kai, sai ya ga wazirin yayo ya tare wannan saran nasu cikin sauƙi. Shi kuma ko da wani lokaci idan waziri ya kawo masa sara, sai ya ga da ƙyar yake iya karewa. Nan dai haka Sa'adini ya daure suka ci gaba da wannan fafatawa. Can dai waziri ya kwarara wata wawa kururuwa, ya miƙe tsaye bisa likafinsa, ya ƙara himma, ya riƙa auna Sa'adun da bala'in yaƙi irin wanda bai san su ba. Wanda a sakamakon haka himmar Sa'adun ta rauni, waziri ya amfani da wannan dama ya takura shi, ya kuntata shi, wanda a sakamakon haka Sa'adun ya ɗimoce. Yana cikin wannan hali na ɗimuwa, waziri ya zaro wani kulki daga kuccen siddinsa, ya ɗaga shi sama, ya girgiza shi, ya daidaici tsakiyar kansa, ya dankara masa wani wawan duka da wannan kulki. Sa'adini a sakamakon wannan duka da ya masa ya silmiyo, ya biyo siddin sai faɗo ƙasa sumamme. Da faɗuwar Sa'adini sai wasu sadaukai suka fito daga rundunar sarki Daudu, suka zo suka kama Sa'adini, suka ɗaure shi, suka ja shi, suka tafi da shi zuwa sansanin su. Waziri ya komo tsakiyar fili yana gunji yana gurnani, yana mai alfahari bisa wannan nasara tasa ta rinjaya Sa'adini. Ganin yadda wannan lamari ya gudana na kama Sa'adini, Maliku Saif da duk sauran rundunarsa sai ran sai matuƙa ɓaci. Wannan lokaci Maimuna Hijab ya buɗe diga-digansa, ya wa dokinsa ƙaimi, ya zabura ya ɗauki kan waziri yana gurnani. Ako da ganin wannan tasowa tashi sai waziri shi ma ya zaburo ya kawo ɗauki kansa. Nan fa suka haɗu da haɗuwa irin wadda ƙarfe yakan yi da ƙarfe, kaifin takobi ya haɗu da kaifin takobi, dantse ya gogi dantse, likafa ta gogi likafa, dawakansu suka wanzu cikin tuturniya da kai kawo, gunji da kakari ya yawaita tsakaninsu, kowannen su ya himmatu wurin kai suka da sara ga abokin yakinsa. Da jama'ar da ke wurin suka wanzu cikin mamakin ganin irin wannan haɗuwa ta Maimunu da waziri. Ƙasa ta wanzu tana rawa kamar za ta tsage saboda wannan gumurzu nasu. Aiko ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ana wannan fafatawa ba, waziri ya sauya wani salon yaƙi ga Maimunu wanda bai san shi ba. Ya himmatu wurin aiwatar da wannan salon yaƙi da ya sauya, wanda a sakamakon haka Maimunu ya kiɗime, ya gigice, ya ɗimoce, himmarsa ta raunana ko da ganin wannan rauni na himmar tasa.
Sai waziri ya amfani da wannan dama ya ɗau numfashinsa ya dankara masa wani wawan duka tsakiyar kansa, wanda a sakamakon wannan duka da ya masa, Maimun ya silmiyo ya biyo siddin sai faɗo ƙasa. Shi ma da faɗowarsa wasu sadaukai suka fito daga rundunar Sarki Daudu suka kama Maimunu suka ɗaure shi suka ja shi zuwa rundunarsu. A daidai wannan lokaci magariba ta kawo kai, duhun dare ya so mu shigowa, aka buga kujer rabuwa. Waziri ya koma zuwa sansanin su, Sarki Daudu da duk sauran jama'ar rundunar su suka gabato suka tarye shi suna masu yi masa jinjina bisa ga wannan samun nasara tasa. Can kuma sansanin musulmi suka wanzu suna masu bakin ciki da kama waɗannan manyan sadaukai nasu da aka yi. A rana ta biyu ko Sarki Daudu da kansa ya fito tsakiyar filin daga yana gurnani, ya shiga silke tigijin kayin ka gan shi kace wani shedani. Sarki Daudu ya duba zuwa rundunar abokan gaba, yayi kira da wani sautin murya mai ƙarfi ya ce, ya ku taron gafalallu, ku sani cewa ni ne Sarki Daudu, sarkin wannan birni. Gani na fito gare ku, ɗayan ku ba zai kuɓuta daga azabata ba. Jin wannan kalami na sarki can daga rundunar Maliku Saifi, sai Sabi Kusallasa ya bugi doki ya zaburo ya fito ya ɗauki kansa da wata zuciya mai ƙarfi kamar dutse. Habawa a ganin haka can shi ma sarki ya yunkuro ya yi ɗauki kansa, suka haɗu suka so mu fafata. Nan da nan kura ta kuduru ta buga ta sama, kowannen su ya himmatu wajen kai ɗauki ga abokin yaƙin sa. Sarki Daudu da Sabi Kusallasa suka tafi da rabin wannan rana suna wannan fafata. Ganin sun tafiyar da wani lokaci mai tsawo suna wannan fafatawa, sai Sarki Daudu ya kufula ya ƙara harzuka, ya ƙara azama, ya ƙara himmatuwa, ya miƙe tsaye bisa likafansa, ya juya zuwa wani salon yaƙi daban. Ya takura Sabi Kusallasa, ya kuntata shi, ya masa duk ya kama shi, ya miƙa shi ga mutanansa suka ɗaure shi. Bayan da mutanen sarki suka janye Sabi Kusallasa, sai sarki ya sake yin zariya ya koma zuwa tsakiyar filin daga, yana mai alfahari yana neman fito na fito. Ganin haka sai Sadauki Hurul Wahash ya harzuka, ya buɗe diga-diga yawa dokinsa kaimi, ya zaburo ya yi ɗauki kan sarki. Ganin haka shi ma sarki ya yunkuro ya kawo ɗauki, suka haɗu suka so mu fafata. Ai ko shi ma ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba suna wannan fafatawa, Sarki Daudu ya kama shi. Kai a taƙaice dai haka lamarin ya ta kasancewa. Sadaukan Maliku Saifi suka yi ta fitowa ɗaya bayan ɗaya, Sarki Daudu da wazirinsa suna ta kama su har sai da suka kame duk manyan sadaukan rundunarsa, ya zama saura shi Maliku Saifin kawai da 'ya'yansa. Wannan lamari ya matuƙa ɓata Maliku Saifi rai, hankalin sai tashi. To a nan wannan littafi Ajaibi na huɗu ya zo ƙarshe, da yake muna da sauran lokaci ga na biyar hannuna za mu ci gaba. A wannan littafi na biyar masu fassara sai suka fara da cewa bayan da Damar Liyada ya gama ba da wannan labari, nan da nan sai hasken da yake fuskar Maliku Saifi ya koma duhu. Idanuwansa suka kada suka yi jawur, yawan yana mai matuƙar baƙin ciki, ya shiru zuwa wani ɗan lokaci, sannan ya ɗago kai ya ce, na rantse da girman Ubangiji makaɗaici wanda ya halicce ni ya halicci duniya da abin da yake cikin ta baki ɗaya, wanda ya cancanci kaɗaici wurin bauta da gasgatawa. Ba zan yi sakaci da waɗannan makiyana guda biyu ba, kamar yadda na sha alwashi a baya, to ba zan saurara ba, zan bi sawun su zuwa duk wani bigire da za su shiga a nan duniya na nemi fansa ta gare su. Babu makawa ba za su kuɓuta daga kaifin takobi na ba face da kalmar tsira, wadda ita ce kaɗai ta Ubangiji da shaida babu wani abin bauta da gaskiya face shi. Haka dai nan Maliku Saifi ya nana ta wannan alwashi nasa. Bayan ya gama sannan ya umarni ga mutanansa da su kasance cikin shiri da nufin gobe idan gari ya waye za su bi sawun waɗannan makiya nasu, wato Sakardisa da Sakarduna, zuwa can birnin Hazib, wato garin sarki Asabartu. Nan take jama'a duk suka wanzu suna ta shiri bisa ga umarnin shugaban su, masu wasa makamai na yi, masu fike tsinin kibo da masu na yi, wasu kuma suka wanzu suna gyaran siradansu da linzaman dawakansu. Haka dai suka tafiyar da wannan rana cikin halin shirin tafiya. Gari na wayewa jama'a duk suka wanzu cikin shiri suka hau bisa dawakansu suna sauraron fitowar shugaban su Maliku Saifi. Cikin kwa jama'a na har da Sarki Daudu, shi ma ya fito cikin shiri da nufin zai bi runduna su tafi tare zuwa biyan wannan buƙata ta shugaban Maliku Saifi. Ai ko ba su wani lokaci mai tsawo suna saurare ba, sai ga Maliku Saifi ya fito daga tantinsa yana sanye da rigar silke ta bakin ƙarfe. Ya shiga ɗamara kafaɗarsa ta dama ga takobin Asifa ɗan Barhaya a rataye, kafaɗarsa ta hagu kuma ga takobin Samu ɗan Annabi Nuhu alayhi salam a rataye. Daga nan fitowarsa jama'a baki ɗaya suka yi masa jinjina, suka yi masa bishara da cewa ai sun kasance cikin shiri, tafiya kawai suke sauraro.
Maliku Saifu ya farin ciki da hakan, ya juya ya duba zuwa ga Sarki Daudu, ya ganshi cikin shiri, sai ya ce, ya Daudu, ya na ganka cikin shiri, ko kana nufin tafiya tare da mu ne? Sarki Daudu ya amsa da cewa, shugabana, kai sani ainihin yanzu babu yadda za a yi na iya rabuwa da kai a kowane hali, saboda tsananin ƙauna ta gare ka, wanda kai ne ka zamo sababin shirya ta ga barin bata da komowa zuwa tafarki madaidaici, wanda shi ya zamo tafarkin tsira ga dukkanin abin halitta. Saboda haka ni yanzu zan tafiyar da rayuwata zuwa aiwatar da hidima gare ka da taimako a gare ka ta kowane hali. Ni tun ajiya nan wani daga cikin waziraina ya zama wakili na mai hukunci bisa wannan birni nawa bayan fakwata. Ni dai yanzu gani na yi miƙo kaina gare ka, ina tare da kai, ina mai roƙo da ka amince ai wannan tafiya tare da ni. Ya shugabana, da fatan ba za ka tabar da wannan zance nawa ba. Maliku Saifi ya mutuka farin ciki da wannan lamari na Sarki Daudu. Kafin Maliku Saifi ya mai da martani ga Sarki Daudu, sai da Mari ya duba Sarki Daudu ya ce da shi, ya Daudu, kai sani cewa mu da yanzu rundunar mu tana da matuƙar ƙarfi, saboda haka na huta sheka, kai zaman ka a birnin ka, kai da mutanenka, ba sai ka wani wahalar da kanka ka biyu ba. Duk wannan kalami na Damaru, sai Sarki Daudu ya dube shi ce, ya shugaba Damaru, kamar yadda na ambata a baya, na rantse da girman Ubangiji ba zan iya ci gaba da rayuwa ba matuƙar ban bi ku na tafi tare da ku ba. Don haka sai Maliku Saifi ya duba Sarki Daudu ya ce, ya Daudu, kai sani cewa yanzu hakika na ƙara gazgatawa da ƙaunarka gare ni, ka tabbata mai ƙaunata, saboda haka yanzu na amince bisa ga wannan buƙata taka, zan tafi tare da kai kamar yadda ka buƙata. Bayan da duk aka gama wannan, Maliku Saifi ya wuce gaban runduna ta bishi a baya, suka kama hanya da nufin zuwa ƙasar Hazai dan bin sawun makiyan nan nasu guda biyu, kamar yadda jikansa Damar Liyaɗa ya labarta masa cewa sun tafi zuwa wannan ƙasa. Amma abin da ya gudana na daga lamarin Boka Sakardisa da ɗan uwansa Sakarduna, bayan sun shafe kwanaki masu yawa suna tafiya, sai suka isa birnin na Hazai. Da zuwansu suka wuce zuwa fada, suka iske fada ta cika makil. Sarki Asabarutu yana zaune bisa karagar mulkin sa ana ta fadanci. Da shiga su fada suka faɗi gaban sarki suka gaisuwa, sarkin ya amsa musu, sannan ya tambaye su abin da yake tafa da su. Boka Sakardisa ya duka gaban sarkin ya so mu bashi labari da cewa, ya kai wannan sarki mu abocin girma da ɗaukakar daraja, mu dai mun kasance mu ne manyan malaman babban sarkin nahiyar Habasha, wato Sarki Saifu Ra'adu, wanda aka samu wani sarki daga sarakunan Laraba wanda ake kiransa da suna Maliku Saifu ɗan Zinzanin, ya zo ya sauka a wannan nahiya tamu, ya yaƙe mu, ya hallaka wannan sarki namu, ya juyar da mutanenmu zuwa wani sabon addini nasa da ya zo da shi. Sakaridinsa ya ci gaba da cewa shi wannan sarki bai gushe ba, haka ya ci gaba da bi zuwa sauran ƙasashen wannan nahiya tamu, ya riƙe a sarakunan su, yana kama su, yana juyar da mutanensu zuwa addinin nan nasa, wanda mu kuma ya neme mu da mu bi addinin mu mu koma wannan addini nasa muka yi. A sakamakon haka ya riƙe mu abokan gaba gare shi, muke ta gudu zuwa ƙasa ƙasa yana bin mu da nufin halaka mu, wanda shine yanzu muka gudu zuwa wannan ƙasa taka da nufin shiga cikin ni'imarka da kyautayinka, ka karɓi bakuncin mu, domin yanzu nan duniya babu wani sarki da zai iya ije mana bala'in wannan maki namu. Mu da yanzu ga mu mun zo gare ka, muna cikin mutuncinka, muna cikin amincinka, kada ka tozarta mu, ka karɓi bakuncin mu ya kai wannan sarki wanda labarin yawan karamcinka da kyautayinka yake ɗaiɗaita a duniya. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fasara wannan littafi a Ja'ibi na biyar, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.